Ce masa kawai akfilniha, ma'ana akfilniha, wato kaman ka bar ragamanta da ya ce sauta in tana hannunsa ne. Ka sake ta, ka bani ita in aure ta, ɗawainiyarta da komi ya dawo kaina. Shi ne akfilniha, kaman ma'ana daga raino ne, ka bar mun hidimarta da ɗawainiyarta. Shi wai Annabi Dawud bai ƙara wani abu akan wannan wannan ɗin da ya fara fa'atabahu Allahu ala zalika.
فعاتبه الله على ذلك.
Allah sai ya zargi Annabi Dawud.
نعم، ونبهه عليه.
Ya kuma faɗakar da shi, domin bayan ya yi wannan sai ya ce laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'din illa allazina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum. Wa zanna Dawud, ma'ana alima Dawud. Sai Dawud ya gane, a kai wannan abin ba kes ɗin nan nashi ne, ashe bai gane ba. Zanna Dawud, zanna bi ma'ana alima. Sai ya gane annama fatannahu, cewa a ashe lallai jarabta ne magana da shafi. Annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa harra raki'an wa ana. An gane ko? Faghfarna lahu zalik. To iyakan abin da bai yi kenan, Allah ya zarge shi. Malam na nuna maka to ai kai mai bibiyar annabawa da saga'ir ko kaba'ir, ai ba za ka ce mu wannan sabon Allah ba ne. Shi ne malam ke so ya koyar da kai, ai wannan bai zama abin da za ka ce an sami Allah ba.
نعم. وأنكر عليه شغله بالدنيا.
Wa an shaga to wai shi bar baka barka ji ainihin magana. Ba wai Annabi Dawudu alaihi salam ce wanda ya yi akfilniha wa akfilniha ya bashi ita ba shi ne sabon Allah ba. Allah ne ya zargi Annabi Dawudu cewa a mai mata da 99, shin ka zo duniya bautar Allah ne ko ka zo shagali? Shi ne maganar. Wato kawai ma'ana ya gane cewa to ai ma'ana wanda ke da mace har 99 hankalin shi ya ɗauku da yawa, ko ba haka ba? To wai shi ne sai ya gane cewa ai ma'ana kila sai ce mene?
وأنكر عليه شغله بالدنيا.
Yau Allah ya kyamaci, ma'ana Allah ya kyamaci me yasa ya shagaltar da ransa akan rayuwa haka har yana so ya karɓi matan wani in ya zama ma'ana an riga an yi auren kenan.
نعم. وهذا الذي ينبغي أن يؤول عليه من أمره.
Yawwa, malam ya ji daɗin wannan amsa, wannan wakilan na ƙarshe. Ya ce wa hadha allazi yanbaghi an yu'awwala alayhi, wannan shine abin da ya kamata a dogara a kai, cewa eh Allah dai ya gane cewa Allah ya zargi shi kamar ya shagaltu da rayuwar duniya.
وقيل حلبها على هدبته.
Wani kafin wancan maganar farko cewa a'a sun nemi auren ta tare. Shi Dawudu ne haɗa ba ala hibbati, ya nemi auren matan bayan Uriya ya riga shi.
وقيل بل أحب بقلبه أن يستشهد.
An ce wannan kuma duk ɗan adam ya san wannan, sai dai illa man rahim Allah. Wato wai zuciyarsa da ya ga son matan a zuciyarsa ya kama shi, sai ya ga ba wani hanyar da za a yi a ci ya bar ya auri matan nan. Shi ka da ma dai Uriya ya shahada, ai ya more tun da ne ce mutu ko wani irin mutuwa ba, yadda ma dai ya shahada ya mutu a hanyar Allah ya samu lada. To kaga ai ya fi mishi ko da zama da matan da manya ke so. Sai shi wai a zuciyarsa ne haka ya faru, shi Annabi Dawud alaihi salam.
وحكى سرمقندي أن ذنبه الذي استغفر منهم قوله لأحد الخصمين.
To nan wato shi malam alƙaliya a fahimtarsa wai cewa da Allah ya ce fazanna Dawud annama fattannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anaba. Laifin da ya yi zanna Dawud annama fattannahu, laifin da ya har ta kashi fastaghfara rabbahu, ya ce Allah ya gafarta mishi, abin ya kai ga haka. A anna zamba wanda istaghfara minhu qawluhu da ya ce li ahad al-asbayn. An gane ko? Wa halataka da ba'ul hasbi iz tasawwaru al-mihrab iz dakhalu ala Dawud fa faza'a minhum qalu la ba'dhum ala ba'd. Eh, kar ka ji tsoro, suna fadawa mala'ika Jibril ne da mala'ika Mika'il. Kaga jikin shi ya bashi. In ba haka ba annabi Allah zai ji tsoron wani mutum? Ai ba wannan mutum. Saboda haka tare nan take sai ya gane iz dakhalu ala Dawuda, suka nan da nan suka fa sai abin da qalu la takhaf asma'i. Eh, rigima magana ne ya kawo mun kawo ƙara ne sai yake mana hukunci wa ke da gaskiya. To a nan wai laifin da ya har Allah ya sa ya ce fastaghfara rabbahu qawluhu li ahad al-khasmayn. Su mutum biyun nan da suka shigo kaga inda za ka gane wato mala'iku, wato Qur'ani sai ya ce wa halattaka da ba'ul hasbi Istasawwaru al-mihrab, bai ce istasawwara al-mihrab.
نعم، لقد ظلمك فظلمه بقول حسنه.
Kuma mutum biyu ne. Don